Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 17. Amma na yarda da ƙaddara, ina muku fatan alkhairi. Tana faɗin haka ta sa hannu ta share ƙwallar da ya zubo mata. Murmushin da har jerarrun fararen haƙoransa suka bayyana ya yi. Kana ya ba wa Momi wani sumba mai tsayi a goshinta. Kana cikin muryarsa da ke bayyana halin zallar farin cikin da yake ciki ya ce, "Na gode sosai Mom, na yarda da sharaɗinki." Tsalle haɗi da ihun murna Hanan ta daka ta rungume Momi cikin farin ciki. Momi ma rungume ta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Momi, ina mai tabbatar miki sai kin yabi halin Abrar da bakinki. Ki ba ta lokaci. Amma Momi, please ki bani dama na faɗa muku dalilin da ya sa Abrar shiga wannan halin. Zan so jin hakan ko hankalina zai kwanta da wannan auren. Amma ba ke nake son ki gaya min ba. Ita Abrar ɗin nake son jin komai daga bakinta. Amma Momi ba za ta iya yin wani bayani ba, domin ba ta a cikin hankalinta yanzu. Hanan ta ce cikin damuwa. Na sani, zan jira ta samu lafiya. Kuma matuƙar na ji dalilinta bai gamshe ni ba ko kuma da amincewarta hakan ya faru, to dole ɗana ya rabu da ita. Domin 'yan mata na irin haka, da amincewarsu za a keta musu mutuncinsu, daga baya su fake da cewa fyaɗe aka musu, ko kuma ƙaddara ce ta faɗa musu. Momi na gama faɗin haka ta bar wajen cikin yanayin da suka kasa ganewa. Ahmad da ke cike da jin haushin amincewar da Momi ta yi da auren ta bar wajen. Dadi murmushi ya saki, murmushin so haɗi da alfahari da matarsa, domin ya san faɗan da ya yi mata ya yi matuƙar shigarta. Yayin da su Aban suka bi Momi da kallo, suna kuma saka ran za ta sauko gaba ɗaya, musamman idan ta fahimci wace ce asalin Abrar. Dab da kunne Dadi Aban ya ce, "Dad, please ka aura min ita da wuri, domin in kula da ita. Ga shi ina son fitar da ita Indiya a satin nan." Yana gama faɗin haka ya ja hannun Abrar suka bar wajen, fuskar nan ba alamun wasa. Kai ba ka ce shi ya yi wannan maganar ba. Dariya Dadi ya kana ya girgiza kai. Tabbas soyayya ko ya ce mace kan canza namiji. Bai taɓa tunanin cewa Aban zai iya wannan ruɗewar a kan mace ba. Amma a dalilinta har magana mai ɗan tsayi take yi, saɓanin da. Zai fara sanar da 'yan uwansa duk da abin ya zo a ƙurarren lokaci, amma zai sa a buga kati tun da yau Talata, sai su sa ranar ɗaurin auren ya kasance ranar Asabar. Da wanda tunanin ya miƙe, domin yana da appointment da wani abokin kasuwancinsa nan Abuja. Sai lokacin Hanan ta ce, "Dadi, me Yaya Aban ke raɗa maka a kunne ɗazu? Je ki tambaye shi mana ya baki amsa." Dadi ya ce yana mata hararar wasa. Zaro ido ta yi ta ce, "Ni Dadi, Yaya Aban ya ɓalla ni?" Dariya Dadi ya sai ya ce, "Wato ni kika raina ko?" "A'a Dadi, ka yi haƙuri," ta faɗa ita ma cikin dariya. Dadi na fita ta haura saman Aban domin so take ta taya shi murna sosai. Zaunen yake a gabanta ya ƙura mata idanuwansa kamar koyaushe, yayin da fuskarsa ke fitar da wani murmushi da shi kanshi bai san yana murmushin ba. Imagine kawai yake ga ta ta samu lafiya, suna shimfiɗa soyayyarsu. A yau jinsa yake a farin ciki mara misaltuwa, burinsa ya cika, Momi ta amince. Yanzu fatansa ɗaya Allah ya ba ta lafiya ya nuna mata zazzafar ƙaunar da yake mata. Abrar kuwa sai wasa take da wayarsa, ta juya ta nan ta juya ta can, bata ma san yana yi ba. Kallonsa Hanan ke yi kallon so haɗi da murna. Ta ji daɗi da Abrar ta samu mai son ta tsakani ga Allah, ba don wani abu da ya gani a jikinta ba. Ya kuma kasance yayanta ne ke mata wannan tsananin son, domin ta san halinsa kaf. Tabbas Abrar na buƙatar farin ciki, domin irin waɗanda suka fama da irin wannan ƙaddarar na buƙatar abokin rayuwarsu ya kasance mai son su fi sabilillahi, ba don wani abu nasu ba, saboda kaucewa wulaƙanci. Amma idan ba haka ba kullum suna cikin damuwa, kaɗaici, wanda zai ci gaba da hargitsa ƙwaƙwalwarsu, za kuma su dinga ji a jikinsu tamkar sun bambanta da sauran al'ummar duniya. Ajiyar zuciya mai tafe da ƙwalla Hanan ta saki, kana ta ƙarasa wajensu. "Yaya Aban," ta kira sunan shi. "Yes little," ya faɗa yana ɗan waiwayowa domin sam bai ji shigowarta ba. "Yaya Aban, I'm so happy for you. Can't wait in ga ka auri bestie na." Murmushi ya sakar mata haɗi da cewa, "Soon little, soon insha Allah." Murmushin farin ciki ita ma ta sakar masa. Hannun Abrar ya kamo ya ce, "Little, kin tuna wannan zoben?" Ɗan waro ido ta yi ta ce, "Yes Yaya Aban, wanda ka siyo min ne, bai mun daidai ba. Amma how comes ya zo hannun bestie?" "Good," ya ce kana ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da, "Ring ɗin nan haɗi da rigar jikinta, kin sani ke na siyowa, amma ina yawan manta rigar a asibiti.
Ni na sanya mata, wanda ban san dalilina na yin hakan ba. Ashe matsanancin son ta ne ya kama ni. Dariyar murna Hanan ke yi, ba shakka Abrar ko ta ce soyayyar Abrar na neman canza Yaya Aban. Yau Yaya Aban ke ba ta labari. Ta fahimci duk rashin son maganarsa, amma idan abu ya shafi Abrar yakan daure ya yi magana. Amma Yaya Aban, na yi mamaki sosai. A ce duk shekarun nan muna tare da Abrar amma ban taɓa lura da ring ɗin hannunta ba. Ikon Allah, ta ce tana jinjina kai. Sai kuma ta motsa wajen Abrar sosai kana cikin wasan tsokana ta kamo hannunta haɗi da cewa, "Gaskiya bestie, ciro min kayana da ring ɗin nan, ai kin mora, ya isa haka." Abrar ihu ta sa ta shiga dukan hannun Hanan haɗi da turo ɗan tsit ɗin bakinta, kai ka ce Hanan ɗin yankarta ta yi. Idanuwansa a lumshe ya ce, "I swear Hanan kika bari hawayen yarinyar nan ya zuba ko kaɗan ne sai kin yi kukan ke ma." Dariya haɗi da rufe baki Hanan ta yi tana barin ɗakin. Dama tsokanarsa ta yi, so take ta ji abin da zai ce. "Haba Momi, don Allah ya za ki yi haka? Ya za ki amince da auren wannan mad girl ɗin, bayan ba kya son ta da Yaya Aban? Ni wallahi ba na son zamanta a gidan nan Momi. So kike mu ji kunya don Allah?" Amal ta faɗa cikin zuga Momi. Amal, ya zan yi? Duk sun kasa fahimtata. Ga Aban na shiga damuwa, duk a dalilinta da dalilin ƙin amincewata. Ina lura da shi sarai. You know ina son farin cikin ɗana, ba na son damuwarsa. Ga daddyn ku is angry at me. Idan ba haka na yi ba kina tunanin hankalina zai kwanta ne Amal? Turo baki Amal ta yi cikin jin haushi tana kuma fatan Allah ya sa Abrar ta kasa cika sharaɗin Momin a yi waje da ita. Ɓangaren Alhaji Shattima kuwa, yana zaune yana jiran aiken da ya yi wa PA ɗinsa. Yana zaune a ofis ɗinsa yana aiki aka yi kai ka ce mutumin ƙwarai ne. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi ya ba da izinin shigowa. Ganin Tahir ne PA jikinsa ya sa shi cewa, "Yauwa Tahir, ka gani ko?" "Yes yallaɓai, ai ba ya ɓoyayyen wuri, kan gado na gan shi." Tahir ya faɗa yana miƙa masa cikin girmamawa. Har Tahir ya juya zai fita sai ya juyo cikin sauri, domin so yake ya sanar da Alhaji Shattiman ƙila ya yi masa kyautar ban girma. "Yallaɓai, ashe ka kulle madam a ɗaki ka manta. Da na je wallahi na ji bugun ƙofa na buɗe mata." Ya ƙarasa cikin washe haƙoransa. Alhaji Shattima ji ya yi tamkar an buga masa guduma, kana ya tsaya cak daga buɗe fayil ɗin. Take idanuwansa suka yi jajawur. Miƙewa ya zagayo daidai saitin inda Tahir ke tsaye, cikin wata murya da ke nuni da matsanancin fushi ya ce, "Tahir, ka buɗe mata ka ce?" Ya faɗa yana cakumar kwalar rigar Tahir ɗin. Cikin zaro ido Tahir ya ce, "I, na buɗe mata, ta ce kai ka rufe." Ai Tahir bai kai aya ba Alhaji ya ba shi wani kyakkyawan naushi. Kana ya shiga sauke duk wani fushinsa a kan Tahir ɗin. Sai dan kanshi ya sake su haɗi da cewa, "Wallahi yau za ka bar kamfanina, tunda aikin da ba a saka ka ba kake yi. Ka fita na sallame ka. Zan turo maka kuɗinka na aikin rabin watan da ka yi." Yana faɗin haka ya ɗau wayarsa yana ƙoƙarin kira. "Yallaɓai, ka taimaka min don Allah ka rufa min asiri. Ina da iyali da 'ya'ya, ya zan yi ga rayuwa ta yi tsada. Ga samun aiki da wahala. Ba zan ƙara ba, ka taimake ni don Allah." Tahir ya ce cikin kuka mai ban tausayi tamkar ɗan ƙaramin yaro. Ɗago jajayen idanuwansa ya yi yana sauke su a kan Tahir. Ko kaɗan ya ƙi jin tausayinsa, duk da shi ɗin abin tausayi ne. Cikin wata murya da ke nuni da yana dab da aikata komai ya ce, "Ka fita a ofis ɗina, idan ba haka ba zan kashe ka. Zan iya kashe ka Tahir. Ka san asarar da ka ja min kuwa? To ka sani ba zan taɓa iya dawo da kai ba. Kai ko matsayin masu goge-goge ba za ka samu a kamfanin Shattima ba." Ya faɗa muryarsa har wani amsa amo take yi, yayin da bakinsa ke kumfar bala'i. Sumsum Tahir ya juya ya fita. Ganin Alhaji ya burkice tamkar wani sabon kamu. Shi yanzu ya za su rayu da iyalansa, shi ne damuwarsa. Da wannan tunanin ya bar kamfani ɗin. "Hello ƙwaro, kana ji na? Ina so ku zagaya Abuja da kewayenta ku nemo." Ai kafin ya ƙarasa Manu ya warce wayar yana cewa, "Alhaji, da matsala fa. Mun ga yarinyar nan amma ƙwaro ya ƙi amincewa ita ce da shegen musun bala'insa. Daga baya dai muka fito domin ganin ko ita ce mu ƙwamushe ta sai muka ga wayan motarsu babu alamarsu." Cikin fushi haɗi da fitar hayyaci Alhaji Shattima ya buga wayarsa da bango. Rigar jikinsa ya cire ya shiga fiffita da ita, duk da AC'n da ya cika ofis ɗin. Amma ji ya yi iska haɗi da sanyi da ya shaƙa ta yi masa kaɗan. Ya sani Amma ta gudu.
Sai kuma ya yi saurin cewa, "A'a, na san ba za ta gudu ba, Rahilat na so na sosai." 'Yar ƙaramar wayarsa ya ɗauka ya kira security a kan kada su bar Ammi ta fita. Take security ya sanar da shi, "Ai ta fice tun ɗazu Alhaji." Ihu ya sa ya shiga wulli da takardun da ke kan tebur. Komai ya zo ya kwaɓe masa a lokaci ɗaya, shi yanzu ta ina zai fara neman uwar da 'yar? Gaba ɗaya ji ya yi zaman ofis ɗin ya ishe shi, kamfanin ya bari ya nufi gida, kamar wani zautacce. Shi kaɗai sai surutu yake a mota. Ai ranar gaba ɗaya ma'aikatan gidan su ma sun san oga ba ya cikin hayyacinsa, domin ya fita da mota ya fi sau a ƙirga, duk cikin neman su Ammi. Daga baya ya dawo cikin gidan ya zauna cikin rashin sanin madafa, shi yanzu burinsa ya gansu domin daga uwar har 'yar yana buƙatar su, domin suna da amfani a gare shi, ba kuma ya so asirinsa ya tonu a gari. A yau Asabar dukkan jama'a suka shaida ɗaurin auren Aban Abdulra'uf Mai Fata tare da kyakkyawar matarsa Abrar Sajid. Aban da ke sanye cikin tsadaddiyar gezina fari da aka yi masa ɗinkin babbar riga, tsadaddiyar zarar ɗinkin ya kasance golden, hula da takalmin shi sau ciki su ma kalar shigarsa ne, hannunsa kuwa Rolex watch ne mai tsadan gaske. Yana jin an shafa Fatiha wani sanyin daɗi ya shiga ratsa jini da tsokar jikinsa. Kana kallonsa za ka hango wani sihirtaccen murmushi shimfiɗe kan kyakkyawan fuskarsa. Bayan jama'a sun fara watsewa ya nufi wurin Daddy da ke ta gaisawa da jama'a. A bazata Daddy ya ji Aban ya rungume sa haɗi da furta, "Na gode Dad, Allah ya ƙara girma." Bubbuga bayansa Daddy ya yi haɗi da cewa, "Gode wa Allah son, Allah ya ba ku zaman lafiya." "Alhamdulillah, amin ya Rabbi Dad," ya faɗa cikin muryar da ke son bayyana yanayin farin cikin da yake ciki. Daga wurin ɗaurin auren reception aka wuce direct a wani haɗaɗɗen mall, wanda kuma ya kasance zallar maza ne a wurin. Aban Allah-Allah yake a tashi ya je ya ga decent one ɗin shi, domin a rufe take a ɗakin wanda hakan ya kasance umarnin Momi ne wanda shi bai san dalilinta na yin hakan ba. Momi kuwa ta yi haka ne domin kada ta fito mutanen biki su ganta, ta rasa amsar ba su. Da misalin ƙarfe 12 na rana aka watse daga taron, babu ɓata lokaci ya nufi gida, domin burinsa kawai ya ji ta a ƙirjinsa, ya ji wannan feelings ɗin na kasancewarta halalinsa. Musaddiƙ ne ya tuƙo su a tsadaddiyar motar Aban ɗin da yau ya fara hawanta. Shi Musaddiƙ ɗin dariya haɗi da mamakin abokinsa yake, domin bai taɓa tunanin cewa zai so wata 'ya mace a duniya haka ba, domin ɓaro-ɓaro ya karanci zumuɗi a fuskarsa, amma shi Aban matsewa yake shi ala dole kada a gano sa. Isarsu cikin farfajiyar gidan ya sa sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, wanda ya sa Musaddiƙ bushewa da dariyar mugunta. Ko kallonsa Aban ɗin bai yi ba ya fice a motar. Yana shiga falon nasu, ya ga mata da yawa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.